To jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu hiranta da Hajiya Tawaddu. Hajiya, sabulun salo take yi. Muna so yau mu gani kaka ake yin, ana yin sabulun salo. Sai in bar ta koko in ce in mu jaye mu ga kaka ne za ku yi ku kwatanta mana kaka ake yin sabulun salo tun harko har ƙarshe.
To, wa alaikum salam, Allah sa mu dace. Yanzu sai yanzu in ɗauko itatuwa na, sai in kawo in aje. In na aje shi, ka ashana ta dama tana aje. Sai yanzu in sa itace cikin murhu. Roba ga saboda wuta ta kama ni, sai in kawo roba sai in zuba. Madalla, to na zuba roban nan, yanzu sai in zo dama toka wagga ta habɗi ta karan haci.
Ita tokar ga mece ce?
Karan haci na aka kwaso daga can daji, sai an ka kwaso su, sai a zaka zuba musu wuta. A kunna musu wuta, ana ɗuba, ana zuba, ana ɗuba, ana zuba. Wasu kuma suna yi da garira. Ana zubawa, ana zuba, ana ƙuna, sai ta yi, ta zan da yawa. Sai a kawo ta, sai a ɗauko wanga abin.
Ina take tokar?
Ga ta nan. Kin gane ta nan.
Kenan karan hatsin ne shine aka ta toya, aka ta toya.
Yawwa, da karan haci ko kuma ana yin ta garira, kuma na haci na, ba a yi da dawa. Ba a yi da wani abu, sai dai ta haci ko karan haci. Sai ka zo ka zuba nan. Da ka zuba, ka cika wanga abu. To, dama kana da ruwa aje.
Shi abin kawar dambu ne, yana da huda ko ciki?
Madalla, shi na da huda, ruwa suna zuba ƙasa. Sai kana zuba, sai ka zuba ruwan nan, ka zuba ruwan nan, ka zuba ruwan nan duka.
Ko sai ruwan sun tarare?
Sai sun tarare, sai sun tarare, sun tarare. Kuma sai ka ɗebo kuma ka juya, kana ɗebowa, kana juya, kana ɗebo, kana juya. Sannan sai ka taɓa ta haka, sai ka ji ta yi kaihi. Sai ka ɗebo, sai ka ɗauki tukunyar ga, sai ka aza ta nan bisa wuta. Sai ka ɗauko ruwan nan, sai ka zuba. Dama wuta tana ci. Shikenan suna kwaikwaya, suna kwaikwaya, suna kwaikwaya, sai sun zan kaɗan. Sai ka ɗebo man nan ka sa cikin ruwan nan cikin tukunya, ba a jiddawa. Sai ka ɗauko icen ga kana sa, kana motsawa, kana motsa, kana motsa su, shikenan sai su zan kamar haka.
Wani irin mai ne ake gama da shi?
Mai, kin ga wanga man gujiya nan. To dama man shanu ga can ka sa cikin tukar can. Sai ka kasu litar 3 na annan. Dai da kwano. Sai ka zuba cikin tukunya ga, ka zuba su ka ɗora sama da ruwan ci ne. Sai ka zuba man ga, kana tahiya, kana motsa, kana motsa, kana motsa. Shina yin kunha, shina yin kunha, shina yin kunha. To ba shina kunhan nan ba, shikenan daga baya kuma sai ya juya, sai shi koma ja.
To na ga wani kawa gashi nan kawa habɗe habɗe da wani abu. In aka huddo shi daga tukunya ne yake zama haka ko kaka?
A'a, kafin ma a sa shi cikin tukunya wanga ka hitowa haka. Ni ce miki ruwan ga an tarara su. An tarara su ruwan ga an ka dafa, dafa suna kai sai su koma kamar haka. Ba lokacin nan da aka sabini ba, wanga sai ka shi ka aje saboda su in ka aje shi da an ce a zabura ai sabini kana aje da shi shikenan sai ka yi.
Eh, kenan in na gane shi wannan shi ne ke zama haka kawai in kika sa shi cikin tukunya kike
Madalla, yawwa, ka zuba mishi mai litar 3 ciki. Sai ka hauda shi daga cikin tukunya. Sai ka na wanga duk loshi shi ke cikin mai. Kana motsa shi, kana motsa shi, kana motsa shi. Sai shi zan, shi ka zama kamar haka.
Shi ke zama kamar haka.
Madalla, shi da man Shi habɗin ga zubda shi aka yi.
Kenan shi wannan habɗin nan shi ya koma.
Ruwa na aka aiki da su ha. Ruwa ƙar, ƙar, yawwa, sai hito ƙar, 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 kamar kin jiƙa sukari.
Ruwan habɗin ne ya kai
Haka suka yi wanga habɗi sai a zubda shi kawai ba a aiki da shi. Zubda shi aka shi. Bai amfanin komai, ya tarare. Sai a hiddo ruwan nan suna aka dahuwa sai su zan kamar haka.
Yanzu kuna iya ɗan sa mana cikin tukunya kaɗan mu ga kaka ne za yi ya fito a hakan.
Kamar haka. Duka zan zuba shi wanga ciki. Kaɗan bai sai dan zuba wanga duka cikin tukunya. Yawwa, eh, da mai litar 3 ciki. Ga mai litar 3 na a ciki. Sai ka zuba su duka litar kin ga uku duka na aka sa su.
Duka litar 3 ake zuba shi.
Eh, duka zuba su aka ciki. Ga litar 3 ciki duka. Duk sun shige. Sai ka hura wutar ga ta kama da kyau. Sai Ka hura ta da kyau, mai na ciki ko? To, sai mutum shi ɗauko tokar ga da ya dahe. Wagga toka ga ta, ta dahu ko?
Bari ake sai yayi zafi ko yanzu ma ana iya sa?
Yawwa, yanzu ma sai a zuba shi haka. Kin gani, an zuba shi ko? Ruwa na an ka dafa sun ka zan hakan can.
Tula, sai ka kusa.
Ka gani ko? Ana motsa shi, ana motsa shi, ka gani. Ana motsa shi, ba a bari, in an bari sai shi kame.
Haka za a ta yi sai.
Yawwa, ana mishi haka, ana mishi haka, ana mishi hakan ga. Shina ta tahowa, shina ta tahowa, shina ta tahowa. Sai ya cika tukunyar ga. Ruwan nan na sun ka zan haka. Duka kaga sun koma ruwansu ko? Sun hita da zama gishirin nan, sun koma ruwansu. Kin gani, sai ya koma ya yi gwiɓi, ya san kamar tuwo. Shikenan sai a jaye komi, sai a kashe wuta. Kawai sai a bar shi da shi ta hawa, shi ta hawa, shi ta hawa. Yanzu kuma kamar mutum shi bai son sa abin ga, sai a maida shi baya.
Na ce amma aikin ma akwai wuya kuma da akwai hatsari kaɗan, don wanda yake hakan ga tana yiwa yana iya ji ma mutum ko?
Ƙwarai ko, ko kai da ka yin shi, an ba kai a hankali ba ya tumayo maka na ya kai wurin borin nan. Tun da wani bi ma ya kai wurin borin nan ba kai maza ka jaye wuta ba sai ya zuba ƙasa. Kenan da ya zuba ƙasa ne wuta zai kama da shi kuma sai ya tashi shi ta hawa. Sai shi kama da wuta kwata-kwata. Idan bai yi shi ba a bari yaran nan kusa. Ba a kai dai da kanshi, kai dai za kai hattara da shi kenan, ka aza shi dai kawai ka bar ma Allah kawai shi kenan, sai kai ta yi, kai ta yi. Amma ba sawai ba shi ka ƙone mutum, tunda wanda kai shi ya san war shi ke ciki. Yanzu kuma ina yi hakan ga gashin ga.
Yana
To kin gani, to kin ga wancan tuma da in ya ɗasa ga jikina, bai yi, da ya huce ga jikina kenan, sai fata ga sai ta hito. Wagga fata ga sai ta hito. Inda ya ɗaso.
Ya taɓa ɗaso muku?
So da yawa wallahi. So da yawa. Ko ga ƙahon ga kin gana. Kin gana duk makamin shi nan ga, kin gani shi gashi sai da ya zama makami nan ga. Inda da ya ɗasa shi na tumayo, inda da ya ɗaso maka sai ya tuma. Sai ya ƙone ka.
Allah ya kiyaye.
Wata rana kuma haka ina jin kiwa sai in aza mai, ina son da yawa sai in je da tukwane sai in sa yara. Suna motsa min, in na kai ga haka sai ita amsa da ina gyara.
To Hajiya, ga nan ya koma tasowa ƙara.
Ah, yanzu shikenan wagga tasowa ta ƙarshe ta yanzu shikenan ya ƙare.
Yanzu sabulun salon ya ƙare kenan.
Shikenan bakin shi kenan, sabulun salo da kiji ana faɗi na ta bakin shi kenan, ke ga ya ƙare. Yanzu sai a kashe mishi wuta a jaye shi kenan, sai a yi ta sulala shi. Kin ga yanzu shikenan. Yanzu da sannu sannu shina tahowa, shina tahowa, shina tahowa. Sai ya cika tukunyar ga.
A bar shi buɗe ko? Haka za a bar shi buɗe?
Awo, ina ruhe shi. Ana ruhe shi saboda tukunyar ba ta ɗaukar shi. Tukunyar ba ta ɗaukar shi. Sai ka bar shi nan sama shina sulala, shina sulala, shina hawa, shina hawa, shina hawa. To sai ka bar shi nan, shina nan, shina nan, anjima ya hau ya tsaya daidai kan shi ya tsaya. Sai ka jidda shi ƙasa. Sai ka bar shi shina zaman shi. Sai ya huce gaban kanshi. Shi kenan sai ka zo ka yanka shi, sai ka hiddo shi kamar haka.
Kawai ya ƙare yanzu haka ko ko akwai wani abu kuma da za a mishi?
A'a, shi kenan yanzu sai leda.
Hajiya, sannu da aiki dai.
Yawwa.
A taƙaice kun ɗan gwada mana kaka ake, ko in ce kun nuna mana kaka ake ana sabulun salo daga haɓɗin da ake yi na karan hatsi har da wadda kuka yi kuka gwada mana shi. Wai shi sabulun salo ma menene wai sabulun salo, ko in ce menene unhwanin shi?
To, shi sabulun salo shi na da amfani mai yawa. Tun da mu ko mun ka aihe mu ana yin shi. Tun mu tun ga uwayenmu mun ka gade shi sai muna yi.
Mun ka ga tunda ba hita mun kai ba, mun yi aikin firigo, mun yi komai, sai kuma sabulu mun ka sa shi ciki saboda ana amfani da shi. Kin ga yanzu ka ko estomac aga mutum shi na son sabulun Salo. Balle ciwon ciki hakan ga, ko zuciyarka in tana tashi sai ka sha, ka kaɗo shi sai ka sha. Balle in ka sami shi ruwan sanyi. Sai ka sha abinka kuma sai ka ji daɗi wallahi. Mutanen daji har maganin masassara suna da sabulun Salo. Shi yasa ke ga har yanzu ba a bar shi ba.
Na ga mata masu juna biyu ma suna amfani da shi.
Madalla, saboda yaro in kan mace tana da juna biyu tana sha ne, wallahi da kin ga ɗiyar ga haka za ta aihuwa ɗan ɗanta. Kin gani ba da wani salti, bai da komi. Kuma har in mace ta aihu ana sa cikin dake na, ana sa shi saboda wasu ƙuraje ko wani abu haka jikinka. Kenan shi na sa sum ɗin jiki haka gare ka wanka ka dai raye.
To, a taƙaice kun ce sabulun Salo yana da amfani sosai. To a ganin ku kawa, menene mutane za su iya unhwani bancin kawa wani cututtuka da yake aiki? Kuma abun mamaki da na gani cikin wanda kuka gwada mana babu sabuni amma yana kunhwa, in aka sa ruwa kunhwa yake yi. A ganin ku menene yake sa yake kunhwan nan?
To wannan abin da shi Allah, sarauta Allah ta sa shi haka nan. Tunda shi an taso da shi, su dai musamman dai habɗi na. Cikin habɗi na kuma an ka tsaro ruwa cikin shi. Ruwan nan sun ka zama har wani abu kamar gishiri gishiri. Kuma har an ka kawo cikin ilimin mutanen da, sai sun ka kawo mai sun ka sa ciki. Tun da a da, da akwai ba a sa wanga mai na nasara, man shanu na aka sa kawai shi kaɗai. Kuma cikin sarauta Allah an haɗa su, sun ka hau wuta ana bugawa, ana buga, ana buga, kuma sai ke sai sabulun.
Kenan kuna samun unhwani ciki?
A, ana samun unhwani ɗiyata, ƙwarai ku wallahi. Ƙwarai ku aka samu unhwani ga tunda ke ban zuwa tallar shi. Amma cikin sarauta Allah, wanda son ka san da shi hakan ga dai nauni na kaina dai. Wallahi ɗiyata wani bi ma sai an ce babu. Ko kuma haka abu ya rage mini sai an ce yi, sai a hau da yi. To kin ga, amma akwai abu ga hannu sai toka da yawa aji. Kenan mutanen mu masu zakkuwa suna su bugo mini muna son sabulu na jika 10 ko na jika 5 haka ko na jika 2 ko na nawa. Ke gani ina da kuɗi sai ta buga ta cika manya manyan kwanoni ina ajiyewa. Kenan da an tambayo shi kawai ba da ɗaya zane.
Hajiya, akwai wata tambaya da zani muku da ta kusa kubce mini. Ina jin ana cewa sabulun Salo ɗan Tawa. Don me yasa ake ce mishi sabulun Salo na Tawa? Ko dan ana yin shi a nan ga?
To mu dai wanda mun ka taso dai nan Tawa dai, nan jihar Tawa nan na aka yin shi. Duk duniya ga ana sana'ar sabini amma sai da a wanke tukwane da shi. Mutum bai iya ɗiba ta shi sha. Amma Makka ko wata ƙasa ko ina na an ka zo dai, in dai na Tawa na, sai a kaɗa yin wani magani da shi ko ciwon ciki ko tashin zuciya ko estomac ga. Duk sai dai in dai na Tawa na. Amma bayan na Tawa mutum bai iya shan sabulun Salo.
Sai dai wanke.
Eh, to shi yasa aka tsaya da shi na Tawa na. Kin gani? Kuma nan Tawa mutanen da ka yin shi, na wani da wani ya hi wani.
Gaskiya.
Sai kin san sana'an ta yawanta wani yi na shi ka, amma na wani ta zame mishi kama ya san ka'idarta.
Gaskiya.
Eh, sai in ki sha wani ma wala sai ki shi na miki zaki, wani in ka sha sai ki shi na yanka maka maƙoshi.
Yana yanka maka
Madalla. To duk wannan harkar sana'a ta, amma in na Tawa na, wallahi musamman dai na Tawa shi na aka sani. Ko ina an kai shi ba a yi sha ne, sai dai na Tawan ga.
To madalla Hajiya, mun gode da damar da kuka ba mu, kuka gwada mana kaka ake sabulun Salo kuma kuka faɗa mana unhwanin shi. Mun gode sosai.
Wallahi ni ma na yi godiya wallahi.
To jama'a, ƙarshen shirin namu kenan. Kun ga kaka ake yi ana yin sabulun Salo wanda ake ce ma na Tawa. Ƙarshen shirin namu kenan, ni ce Safura Muhammad Dobi daga nan garin Tawa a ƙasar Nijar, Arewa 24.